Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin ina son yi magana ne akan darussan da ba mu samu muka yi ba na ƴan aji huɗu da kuma uku da ya wuce. To don haka za mu ɗan ba da wani ɗan, in ce assignment ne, mutum ya je ya ɗan ƙara tunani ko kuma ya ɗan yi bincike a kai. Wannan shine have. Wannan kalmar tana nufin have. Sannan tana ɗaya daga cikin ƙari akan darussanmu da za mu yi. Ma'ana in muka zo darussan ƙarin kalamai ko kuma in ce sabbin kalamai, za mu ƙara da wannan kalmar have. Sannan have tana da abubuwa da yawa a ƙarƙashinta wanda take ba da ma'anoni da yawa. Za mu ɗan yi bayani a kanta kaɗan sannan mu ƙara baka assignment. Assignment da za mu baka shine ka je ka nemo yawanci ko kuma in ce misalan da wannan have kamar yadda muka yi bayani za a iya samarwa. Abun da nake nufi shine idan na maka misali ko kuma na fassara maka have shine yana nufin na da. Ma'ana idan na sa I zai zama ina da. Ma'ana za ka ce ina da. Iya shi have ɗin yana nufin na da. Idan ka sa I zai zama ina da. Idan kuma ka sa he zai zama yana da. Amma in ka sa he ba za a tafi da shi a have ba, zai zama has. Ma'ana za ta canza ta koma has. To bari mu yi misali dai. Idan na ce I, za ka ce have, ma'ana ina da. Misali sai na ce misali money ko kuma in ce money a kiranmu. Ko ka bari rubuta mana shi mai kyau, money. Ma'ana ina da kuɗi. To, I have a farm. Ina da gona. Idan kuwa zan ƙara na canza daga I na koma we, zan ce we have sai mu ce car. Muna da mota. Idan na canza we na koma you, sai in ce you have, in ce bari mu sa handset. Bari mu ɗan taƙaita. Handset yana nufin wayar hannu, wayar salula kamar yadda muka sani, ko kuma wayar tafi da gidanka ne zan ce oho. Handset yana nufin wayar da muke amfani da shi misali kenan. To idan ce you have handset, zan ɗan taƙaita shi a haka. Damuwar ba abun da zai zo a gaban nan ba ne. Wannan ɗin muke so mu riƙe. To, you have yana nufin kana da. I have yana nufin ina da. We have muna nufin ina da. Haka idan ka zo ka ce they have, suna nufin ko kuma yana nufin suna da. Da fatan mun fahimci wannan wuri da kyau. To, bari mu ɗan ƙara misali. I have no, ina nufin ba ni da, gaba ɗaya kenan. Ba ni da. No ɗin nan ya kashe have ɗin, sai ya zama ba ka da, ko kuma in ce ba ni da. Don haka idan na ce I have no money, ina nufin ba ni da kuɗi. Idan na ce you have no farm, ina nufin ba ka da gona ko ba ki da gona ko ba ku da gona, maza zalla ko mata zalla ko kuma maza da mata a haɗe. Duka ina nufin ba ku da shi. Idan kuma na ce we have no car, ba mu da mota, ma'ana have no yana nufin babu, ba a. Idan have yana nufin na da, Wannan kuma babu, yana akasin wannan akwai ɗin kenan nake so mu fahimta. To, wannan mun yi alamar have da kuma have no. Idan ko na zo na ce, a misali sai na ce have tukuna kafin I. Ma'ana da I ɗin ina sa shi a nan, amma yanzu na canza mishi wuri, ya koma nan, ya koma wannan wuri. To, canza mishi wurin nan zai sa abun gaba ɗaya ya zama min tambaya a ƙarshe. Ma'ana zan ce have I, ma'ana, misali idan ka yi misali a haka zai zama tambaya, sai dai ma'anar abun da ka faɗa ta have ɗin nan ba zai fassaru maka sauƙi ta yadda muke fassara shi a na da ba. Ma'ana have yana nufin kana da idan ka yi amfani da I ɗin a farko. Amma idan ka zo ka ce za ka mai da shi tambaya kamar yadda ya koma, have ɗin yana da wani ma'anar shi da zai yi amfani a nan wadda ba shi ne na wanda muka fassara shi a matsayin na da ba. To, idan kana so ya fidda ma'anar shi a matsayin na da, sai ka haɗa shi da do kamar yadda muka yi wa 'yan aji biyu. Ma'ana idan kana so ka ce have ya shiga cikin tambaya amma kuma ya fidda ma'anar na da, to dole sai ka yi amfani da do. To, bari mu sa do a cikin wannan maganar mu yanzu. Idan ka ce I do have pen, kamar yadda muka yi 'yan aji biyu muka ce wannan, muka ce idan ka ce do yana nufin yi. To idan ka ce I do have, ma'ana ina da. To idan kana so wannan ya zama tambaya, wannan ɗin nan ne kawai za ka canza musu wuri, sai ka ce do I have, sai ka faɗi abin da kake so ka faɗa, misali pen. To, duk da cewa ba mu yi bayani sosai a cikin wannan darasi ba, amma mun ɗan ba da wasu hanyoyin da za ka ce I have da kuma you have da kuma we da kuma they da muka yi bayani. Za mu zo mu magana akan he da kuma she a darasi na gaba, wanda za mu ƙara musu su kuma has ne ba have ba. A waɗannan ɗin muke so ka je ka ba da misalai aƙalla kowanne biyar biyar. Ma'ana za ka rubuta I have, misali ka sa pen, misali ka sa ruler ko wasu abubuwan ka da I, sannan kuma da you kaɗai, sai ka rubuta shi ma abubuwa kamar misali guda biyar a ƙarƙashin shi, ka zo ka yi da we, ka zo ka yi da e. Idan ka fahimci wannan darasi, idan ka gama ka ɗauki hotonsa, sai ka tura mana a cikin group. Za mu buɗe group ɗin kuɗin na 'yan aji huɗu domacin ku tura mana a ciki. To, wannan shine abin da za mu ce za mu barka da shi. Ma'ana za ka yi amfani da I have, za ka yi amfani da have da na farko I, na biyu you, na uku we, na huɗu they. Ka gaya mana a comment ko kuma ka rubuta a paper, sai ka ɗauki hotonsa sai ka tura mana. To, za mu ce da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai dai in ce a ɗan mana haƙuri da in ce a ɗan mana uzuri a bisa kasancewar ban fara live ɗin ba, amma muna nan za mu fara insha Allahu, ta yadda za ka iya mana tambaya lokacin da muke cikin koyarwa ɗin. Mun gode sosai. Sai mun haɗu a darasi na gaba.